ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana Juma'a ta farko a cikin wannan wata na Safar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mana a tauhidi, a san cewa mutane da aljanu sun zo duniya ne domin su bauta ma Allah. Wannan dalilin ma yasa aka halicce su, aka kawo su duniya. Kuma Allah ya aiko da annabawa da manzanni a kowane zamani domin su karantar da mutane. Allah maɗaukaki yana cewa: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut", a cikin Suratul Nahl. Allah ya ce ya aiko da manzo a kowace al'umma. Akwai manzon da Allah ya aiko domin su koya mutane yadda ake bautar Allah kuma su nisanci hukunce-hukuncen ɗagutu. Mun ji cewa hukuncin ɗagutu shine duk hukuncin da ba na Allah ba, ba wanda ba Allah ne ya ce a yi ba, wani mutum ya ƙirƙiro ya ɗora ma mutane, to shine ɗagutu. To annabawa suna zuwa ne domin su nuna ma mutane Allah kaɗai ake bautawa, kuma Allah kaɗai shine mai doka, shi ya kamata a bi dokar shi. Waɗannan manzanni da Allah ya aiko guda 25, Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, amma su annabawa ba wanda ya san adadinsu. Allah yana da annabawa kuma yana da manzanni. Manzanni kowa ya san adadinsu, Alƙur'ani ya kawo su, amma annabawa babu wanda ya san adadinsu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin Alƙur'ani cewa su waɗannan manzanni aikinsu shine wato su karantar da mutane, su yi albishir ga waɗanda suka bi Allah cewa akwai sakamako mai kyau a cikin biyayya ga Allah, su kuma yi gargaɗi ga waɗanda suke saba ma Allah cewa akwai sakamako mara kyau ga waɗanda suke saba ma Allah. Allah yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 165, Allah ya ce: "Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul." Allah ya ce ya aiko da manzanni ne su karantar da mutane tauhidi, su karantar da mutane cewa a bauta ma Allah shi kadai, don kada mutane su samu hujja ga Allah subhanahu wata'ala cewa ai baka aiko mana da kowa ba. Allah kuma yana faɗa cikin Suratul Isra'i, aya ta 15, ya ce: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Allah ya ce shi kuma ba zai ma kowa azaba ba, ya kama mutum da laifin abin da ba a ce masa ga mai kyau ga mara kyau ba. Allah ce sai aiko da annabawa tukuna sun gaya ma mutane Allah yana son kaza, baya son kaza. Wanda ya abin da Allah yake so yana da hujja, wanda ya saba ma Allah ya akwai hujja a kan shi na cewa bai bi Allah ba, a yi masa hukunci.
Wannan shine kowane tsari, ba a hukunta mutane sai idan an sanya musu doka. Gwamnati ba za ta ɗaura mutane laifi kawai ba, a ce kawai an kama ka, sai an sa maka doka. Ko da traffic ne da muke gani, gashi an sa doka ga danja, an kaga kala kaza ka tsaya, an kaga kala kaza an baka dama ka wuce. To idan ka karya doka, kana karya kona sai ka ga traffic, 'yan sanda masu kama masu karya doka. Ko nan wajen masallacin akwai su, ko yanzu haka za ka same su suna jiran wanda zai tsallaka ya karya doka, bai jira an ba shi hannu ba. To ba a son a kama mutum da laifin da ba a riga an gindaya masa cewa ana son kaza ba, a son kaza ba. To Allah subhanahu wata'ala baya kama mutum da laifi sai ya gindaya masa doka, ya tsallaka dokar, to sannan a kama shi da laifi. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ambaci annabawa guda 25 a cikin Alkur'ani. Allah maɗaukaki ya ambaci wato annabawa guda 14 a cikin Suratun Nisa'i. Allah maɗaukaki yana cewa: "Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana wa atina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsussum alayka wa kallama Allahu Musa taklima." Wannan aya ta 167 a cikin Suratul Nisa'i, Allah yana ga mana cewa ba dukkan annabawa ya faɗa mana sunansu ba. Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa sunan waɗansu annabawa, amma bai gaya masa sunan waɗansu ba. To sai zamanto ga waɗanda aka faɗi sunan nasu. Kun ga cikin wannan aya da na karanto, annabawa 14 sunayensu ya fito a cikin wannan aya. Na farko shine annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyu shine annabin manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salam. Kun ga Annabi sassama tun da shine shugaban annabawa, to duk da shine zuwa ƙarshe, sai aka fara ambaton sunansa, aka fara ambaton shi. Kuma shi a wannan aya sunansa bai fito ba, kuma sai aka ambaci manzo na farko a bayan manzo na ƙarshe, saboda shi na ƙarshen shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Nuhu da annabawan da suka zo bayan shi. Kun ga su ba faɗi sunayensu ba. A cikin wannan aya Allah ya bayyana abu guda biyu wanda aka ɓoye sunayensu. Annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu, kaga sai aka tsallake har zuwa Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai annabawa a wannan tsakanin, amma ba faɗi sunayensu ba. Daga nan sai aka tsallaka aka ce Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba. Sannan nan ma kuma sai aka sake yanke sunayen wasu, aka ce wal asbati, da jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Cikin jikokin jikokinsa Akwai annabawa. Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, a cikin jikokinsa shi ma akwai annabi, akwai annabawa. Saboda haka jikan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma cikin jikokinsa akwai annabawa, amma su ba faɗi sunayensu ba. Daga nan kuma sai aka tsallaka, sai aka je kan Annabi Isa, Annabi Ayyub, Yunus, Harun, Sulaiman, Dawud, Musa alaihimussalam. Kun ji annabawa 14 a cikin wannan aya. To daga cikin annabawa 25 mun samu 14 a dunkule a cikin aya guda ɗaya. Idan muka tafi cikin Suratu Hud, nan ma an ambaci sunayen annabawa guda uku. Akwai shi kansa Annabi Hud, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Shu'aib. Kaga an ambaci waɗannan annabawa. Saboda haka ga 13, ga guda uku, sun zama 16 kenan. Sai kuma a cikin Suratu Maryam aka ambaci annabawa guda biyu, Annabi Yahaya da Annabi Idris. Kun ga sai muka samu annabawa 18. A cikin Suratul Baqara aka ambaci Annabi Adam alaihi salam, babanmu gaba ɗaya. To kun ga mun samu annabawa 19. Idan muka shiga cikin Suratul Kahf, an ambaci Annabi Zakariya alaihi salam. Kun ga mun samu annabawa guda 20 kenan. Idan muka koma cikin Suratul Anbiya'i, an samu annabawa guda biyu, Annabi Lut da Annabi Ayyub alaihi salam. Mun samu annabawa guda 22 kenan. Idan muka tafi Suratu Yusuf alaihi salam, an ambaci Annabi Yusuf, an samu guda 23 kenan. Sannan Allah maɗaukaki ya ambaci Annabi Ilyas alaihi salam, ya zama shine annabi na 24 a cikin Alkur'ani. Kuma a cikin suratu abin nan an ambaci Zulkifl, shine annabi na 25 a cikin wannan sura. Saboda haka kun ga annabawa guda 25 da Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani, duk ga sunan sunayensu wato ya fito. Saboda haka sauran annabawa, akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Ƙur'ani ya ambaci manzanni ne, amma bai ambaci annabawa ba. Malamai suka ce akwai annabi, manzo. Kusan duk annabi manzo ne, amma ba duk a kusan duk manzo annabi ne, amma ba duka annabi yake manzo ba. Saboda haka waɗannan annabawa guda 25, waɗansu daga cikinsu sun daɗe a duniya suna wa'azi. Ba wanda ya daɗewan Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam shi ne samu shekara 1000 a duniya, shi ne cikakken kwana ɗaya na lahira. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Banda babanmu Annabi Adam, babu mutumin da ya kwana ɗaya a duniya. 24 hours ɗin lahira babu wanda ya same shi. Jama'a, kun san duniya kenan ba ta da yawa ko? Eh, a ce duk duniyar nan mutum ɗaya ne ya kwana ɗaya, in ya je lahira za a ce masa ya je ya kwana ɗaya, amma duk sauran awanni ne da mintuna. Na biyu shi sai Annabi Nuhu alaihi salam. Qur'ani ya ga mana shekara 950.
Sai Annabi Shu'aib shekara 882. Annabi Saleh shekara 586. Annabi Zakariya shekara 207. Annabi Ibrahim shekara 195. Annabi Suleiman shekara 150. Annabi Ismail shekara 137. Annabi Yaqub shekara 129. Annabi Musa shekara 125. Annabi Ishaq shekara 120. Annabi Harun shekara 119. Annabi Yusuf shekara 110. Annabi Isa shekara 95. Annabi Muhammad shekara 63. Shine mai ƙarancin shekaru a cikinsu, kuma shine babbansu. Saboda haka waɗannan annabawa guda 15, malamai sun ambaci shekarun da suka yi a duniya. Saboda haka duniya ba ta da tsayi jama'a, ba ta da tsayi. Shi sa mutum ya ƙoƙarin mai da hankalinsa ga abin da zai masa amfani. Kar mutum ya shantake ma wannan duniya, tafiyar ta ba ta da tsawo. Duniya ba gurin zama ba ne, ba gurin da za ka saki jiki, wato ka dinga jin in ka samu a nan ko baka samu a lahira ba buƙata ta biya. Wannan rashin sanin addini ne yake kawo haka. Duk wanda ya san addini ba zai fifita duniya akan lahira ba, tunda duniyar ba ta da tsawo. Yan uwa masu girma, abu na gaba shine fifikon annabawa tsakaninsu. Allah bai taɓa sanya abu biyu sun zama daidai wa daidai ba. Duk abu in aka haɗa shi ya zama biyu, to sai an samu ɗaya ya fi ɗaya, an samu ɗaya ya fi ɗaya. Yasa idan ana son a zauna lafiya, to a tafi a haka. Idan aka haɗa biyu aka ce ana son su zama ɗaya, to za a samu damuwa. Ka ɗauki misalin wutar lantarki, negative da positive. Idan aka mai da su suka zama ɗaya, akwai zaman lafiya? Hmm? Ba zaman lafiya. In ka haɗa negative da negative, akwai wuta? In ka haɗa positive da positive, me za a samu? Za a samu tashi hankali. To saboda haka duniya haka take. Yawwa, wanda ya shugabanka a gurin aiki yana sama da kai, ko kafin shi shekaru, inda gana son a zauna lafiya. Mace a ƙarƙashin miji yana sama da ita, inda ana so a zauna lafiya sai yi wannan. Ɗa da iyaye, ‘ya'ya suna ƙasa da iyaye, inda ana son a zauna lafiya sai an yi wannan. Shugaba da wanda ake shugabanta sai an yi wannan. Saboda haka duniya tana zaman lafiya ne idan aka ba ma kowa matsayin shi. Akan wannan matsayin kai ne a sama da wancan, an ka je wani gurin kuma kai kuma kana ƙasa da wani, ko ba haka ake ba? A gidanka waye sama da kai? Eh, ai kai ne. To an ka je gurin aiki kuma fa ba sama da kai? Akwai sama da kai. To wannan shine fahimtar rayuwa kuma fahimtar addini. Amma ka ce wai kai za ka auna kanka daidai da kowa, a to ba zaman lafiya za ka yi ba. Ba zaman lafiya za ka yi ba. Shi yasa muka ɗauko wannan tsarin, mu san kowa ya san haƙƙin kowa. Muka faro da na Allah subhanahu wata'ala, nan da rayuwa daga nan zuwa Ramadan insha Allahu za mu yi ta kawo haƙuƙuwa, don shi ne sa a zauna lafiya. Amma ka ce za a zama daidai wa daidai, ba za a zauna lafiya ba. Annabawa wani ya fi wani, mala'iku wani ya fi wani, mutane wani ya fi wani. Saboda haka yan uwa, mu yadda da wannan fifiko sai a zauna lafiya. Allah maɗaukaki yana gaya mana a cikin Suratul Ahqaf, Aya ta 35 ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar da manyan annabawa suka yi haƙuri. Kaga ashe akwai annabawa manya masu daraja ta ɗaya, akwai annabawa ƙanana masu daraja ta biyu. Yadda kaga sarakuna ko a kowace jiha akwai babban sarki, akwai na ƙasa, ai ko ana ƙasa, ana ƙasa, ana ƙasa, har a koma kan mai unguwa. Ba shi na ƙarshe ba, mai unguwa shi na ƙarshe. Sarki mai daraja ta ɗaya a jiha ai shi ne babba, ko idan ka koma kan gwamnoni, misali gwamnan jiha kaza da gwamnan gajiya, duk sunansu gwamna a yi, amma girman jihansu ɗaya. An ga koma ƙasashe, shugabannin ƙasashe suna taro, sunansu shugaban ƙasa ne, wanda ma shugaban ƙasa, amma matsayinsu ɗaya, ƙasarsu ɗaya? Ba ƙasarsu ɗaya ba. Wani shugaban ƙasa ya haɗe wani shugaban ƙasan ayi ta, amma sunansa shugaban ƙasa saboda matsayin mukaminsa, ta amma shi ya san wanda ya fi shi aiko. To saboda haka annabawa mafiya daraja su ne su biyar, su ne ake ce musu ulul azmi minar rusuli. Na ɗaya shine Annabi Nuhu alaihi salam, na biyu Annabi Ibrahim alaihi salam, na uku Annabi Musa alaihi salam, na huɗu Annabi Isa alaihi salam, na biyar Annabi Muhammad sallallahu wasallama shine na biyar, kuma a cikin su biyar ɗin shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. A cikin annabawan gaba ɗaya shine shugabansu, a cikin mutane gaba ɗaya shine shugabansu, a cikin halittar Allah gaba ɗaya na sama da ƙasa shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad, Allah ba shi daraja, Allah ba shi daraja. Wa rafa'ana laka dhikrak. Mala'iku suna girmama shi, mutane suna girmama shi, aljannu suna girmama shi, dabbobi suna girmama shi. Ya kai ɗan gata al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ne ɗan gatan al'ummar duniya. Hatta annabawan da suka gabata, annabawa suna fatan a ce ma da ba su ba annaba ba ne, da suna cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka darajar manzon Allah sallallahu tana da yawa. Yan uwa masu girma, abu na uku shine wajibi ne ka yi imani da annabawan nan gaba ɗaya, wajibi ne ka so su gaba ɗaya. Karka ce sai annabin zamaninka shi kake so, a'a, Allah ya ce mu so su gaba ɗayansu, mu so mala'iku gaba ɗayansu. Kun ga Yahudawa da suka raba tsakanin mala'iku, suka ce ba sa son mala'ika Jibrilu, ba sa son Mika'il. Allah ya ce shi ma ba ya son su ai. Kul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, har ya ci lissafa ya ce wa Jibrila wa Mikala. Ai kaga sai Allah faru daga kan shi. Ashe in baka son Jibrila, ashe Allah ne baka so. Ashe in baka son Mika'ila, ashe Allah ne baka so. Ashe idan ka ce baka son Annabi Isa, to ashe Annabi Muhammad ne baka so. Isa a musulunci ba a zagin wani annabi. Yau Kirista ne sai ka jana zagin manzon Allah sallallahu alaihi, amma kai yanzu ka zagi Annabi Isa ka kafurta, ka kafurta. Shine Allah yake ga mana aman abin nan, qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim, ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Kun gani a cikin Suratul Baqara aya ta 137, Allah ya ce mu ce mun yi imani da annabawa gaba ɗayansu, ba ma ware ko ɗaya daga cikin annabawa mu jefar. A kusan ƙarshen Suratul Baqara Allah sake maimaitawa ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sai ce me? Wal mu'minun.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da abin da Allah saukar masa na Alƙur'ani. Sai ce haka muminai su ma sun yi imani. Kullun, kun gan da Allah ce bai ce kullu ba, sai ce kullun, kowanne daga cikinsu. Idan ka ji an ce a Larabci kullu, to gaba ɗaya kenan. Amma ka ji an ce kullun, kowanne kenan. Saboda haka mai karatu ya kula da wannan aya ɗin a cikin Ali Imran, abin nan, a cikin Amanar Rasul. Ba kullu ba ne, kullun ne. Idan ka ce kullu, ka canja ma'anar abin da Allah ya faɗa. Amma saboda haka sai ka ce kullun, nunun nan ta fito a ƙarshe, kullun. Kar ka ce kullu amana billahi, a'a, baka fassara daidai ba. Kullun ana maganan kowane mutum ɗaya yana zaman kansa kenan. Ana ganewa? Isa Ƙur'ani sai mun koya fa ko? Saboda haka ya ce kowanne daga cikin muminai ya yi imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni. Sai ya ce mai la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kun gani? Ba ma bambanta ɗaya daga cikin manzanninsa. A can ya ce ba ma bambanta ɗaya daga cikinsu, nan kuma sai aka fito da sunayensu a fili. Ba ma bambanta ɗaya daga cikin manzannin Allah. Saboda haka yan uwa, wannan shine imani. Dole ne musulmi wato imani da wannan a matsayin wato shine wato musulunci. A musulunci ba ka ware wannan ka ce ba ka son wannan. Hakan littattafan Allah gaba ɗayansu, kai ba ka zagin kowanne, ba ka ƙin kowanne, ba ka ƙin Zabura, ba ka ƙin Suhufu Ibrahima, ba ka ƙin Linjila, ba ka ƙin mai kuma Taura ko dukkansu kana girmama su, littafan Allah ne. Amma sai ku ga Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya yaga, kaga Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya sa masa wuta, gashi nan muna gani a duniya. Kaga Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya taka ta, ai ka taka Bible, ai ka taka Bible. Da Ƙur'ani da Bible ai wa da ƙani ne ai, eh, kafin a canja shi duk saƙon Allah ne ai, duk littafin Allah ne. Kai a gurinka babu na jefarwa, sai dai a ce maka wani ya fi wani, wani ya fi wani, kuma daman komai ai wani ya fi wani. To wannan shine. Kuma wanda ya zo daga baya da shi ake aiki a bar na farko. Daman ƙa'ida kenan. Idan Allah ya koda wani annabi, to wanda yake zamaninsa ya ƙare, to an ajiye littafinsa, an ajiye shi, dokokinsa ba da shi da aiki ba, sai dai a girmama shi a matsayinsa na annabin Allah ne, ya zo ya isar da saƙon Allah kuma ya gabatar da littafinsa ya tafi. Wani kuma ya zo, sai a ɗunguma kuma a koma wajen sabo. Haka Allah ya tsara saƙonnin. Maka ce wannan naka ne, wannan naka ne, wannan ɗan ƙabilarka ne, wannan ba ɗan ƙabilarka ba. Abin da ya halakar da Yahuda da Nasara kenan. Da aka aiko Nasara Annabi Isa alaihi salam, Yahudu sai suka ce ai ba ɗan yaren su ba ne, ba za su bi shi ba, ai ba ɗan ƙabilar su ba ne, asali ma shi ɗan kaza ɗan kaza. Suka jefe shi da ɗan zina, wal azubillah, don kada su bi shi. Suka nemi su kashe shi ma, Allah Maɗaukaki ya ɗauke shi zuwa sama. Kun gani? Aka wayi gari su Nasara Allah ba su dama suna addininsu, su ma kuma da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ga ba ɗan yaren su ba ne, Balarabe ne, sai suka ce su ma ba sa yi da shi. Ya za a aiko Balarabe? Shi yasa kabilanci yake halakar da mutane, kabilanci yake halakar da mutane. Su ma sun zama kafirai ne kawai ba don saboda ba a zo da gaskiya ba, a'a, Kawai saboda ba ɗan yarensu ba ne. Annabi Muhammad sallallahu balarabe ne, a gurinsu balarabe ba gidaje ne, yaushe kansa ya waye, wanda ba taɓa aiko masa da annabi ba, wanda bai iya rubutu ba, wanda bai iya karatu ba, ba taɓa aiko ma Laraba da wani annabi ba. Don me na kansu ya waye, ya Allah zai aiko balarabe? Duk sai aka taru aka halaka. Saboda kabilanci yana halakarwa. Ko ƙasar nan Najeriya, abin da yana ta ci gaba ya kabilanci ne. Ka duba wannan gwamnatin da ake ciki yanzu, kun gani yadda aka yi zaɓe, aka yi a siyasa ƙiri-ƙiri, yanzu ana nuna ɓangaranci, kowa ya sani ana nuna ɓangaranci. An gani, ai ƙasa ba za ta ginu ba ana wariya. Sai an yadda 'yan Najeriya gaba ɗaya 'yan Najeriya ne, ko Najeriya ta mu ce gaba ɗaya. Duk wanda ya samu, ko ɗan wani ɓangare ne, ai ba na ɓangarensa ba ne, na Najeriya ne gaba ɗaya. Bisa musulunci idan ba a ɗabbaƙa shi ba, ba za a taɓa samun gyara ba. In ka ɗabbaƙa musulunci shi ne za a samu gyara, ka gane haƙƙin kowa sai ka bashi, kuma kai ma ka bashi, kai ma sai ka zauna lafiya. Amma ka hana wani haƙƙinsa, to kai ma ba za ka zauna lafiya ba. ‘Yan uwa masu girma, wannan shine saƙonmu na yau, wato a nan a wannan manzannin Allah alaihi salam guda 25 da zamunan da Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ya aiko su. Kuma wajibi ne a yi imani da su dukkansu, amma ana ɗaukan shari'a ta annabin da ke wannan zamani ne. Yanzu a yau ba za ka yi amfani da shari'a ta Annabi Isa alaihi salam a cikin wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, sai idan ya dace da abin da manzala sama ya faɗa. Saboda ka ɗauki abin da Annabi Isa ya faɗa ne don ya dace da abin da Annabi sama ya faɗa. Ka ɗauki abin da Annabi Musa ya faɗa ne don ya dace da abin da Annabi Muhammad sallallahu ya faɗa. Saboda kowanne a zamaninsa shine sarki. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi an ba shi tasa shari'a ɗin, an ba shi tasa shari'ar, an ba shi tsarin gudanarwa, an ba shi minhaj nashi. Kowane an ba shi shari'arsa, an ba shi tsarin gudanarwa. Yadda ake hukunta ɓarawo a zamanin wani annabin, ba haka ake hukunta ɓarawo a zamanin wani annabin ba. Ko yadda ake kaza, ba haka ake kaza a zamanin wani annabin ba. Saboda haka, yan uwa masu girma, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma annabawa ɗaukaka, ya saka musu da aikin da Allah ya da ya saka musu da alkhairi akan aikin da Allah ya ɗora musu, suka zo suka sauke suka tafi. Alhamdulillahi, ba annabi ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan manzannin guda 25 wanda bai isar da saƙon Allah yadda Allah yake so ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine na ƙarshe, sai da Allah ya tabbatar ma al'umma cewa duk abin da annabi Allah ya koshi da shi ya isar mana. Saboda haka saura ya rage namu mu yi ta bi muna karantawa. Kuma Allah ya ce zai dinga tasar da masu wa'azi a bayan Annabi sallallahu alaihi, tunda ba za a yi ko wani annabi ba bayan shi har alƙiyama ta tashi, shine annabin ƙarshe, ba za a aiko da wani ba, sai da za a tashi malamai arrabbaniyin suna isar da saƙon Annabi sallallahu wasallama. Za su yi ta fama da malaman shaidanu. Shine gwagwarmayar da ake yanzu. Wannan ya ce yana da kyau, wannan ya ce bai da kyau, wannan ya ce annabi ya ce, wannan ya ce shehu ya ce, wannan ya ce annabi ya ce, wannan ya ce wani ya ce. Haka ake ta fama a yau. Haka kuma duniya za ta fi ta ƙare. Wanda Allah ya shiryar da shi ya tsaya kan abin da Annabi su sama ya ce. An ba rashin shiriya ba, A ce ga abin da Annabi suna ya faɗa, ga abin da wani ya faɗa, kuma a ce ka fi son na wani. Ai kaga ba samu shirya ba. Ai idan an samu shirya, ina za a yi haka? Ga na Annabi kuma ga na wani. Sannan addini zai dinga disashewa. Shi sa Annabi sun ce Allah zai dinga tashin a duk shekara 100 sai Allah ya tashi mujaddadi, wato wani malami da ya tsaya tsaye akan sunna, duk wahala zai karantar da sunna, an baka ba za ta ɓace, saboda masu karantar da bidiya su suka fi yawa. Kusan kashi 90 cikin 100 na malaman duniya bidiya suke karantarwa. To ina kashi 10 za su iya da su? Ina za su iya da su? Kisa a yau za ga sunna ɗaya ɗaya ake yin ta, aiko ɗaya ɗaya ake yin ta. Annabi sun sama ce sunna za ta zo ta disashe, shi kansa Musulunci zai disashe, a dinga canja shi da al'adu. Ya ce kamar mutumin da ya ɗinka riga kufta, a ce aiki irin wannan, rigar ta daɗe, zaren yana cirewa kaɗan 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 kaɗan, har sai ka ga asalin gurbin yadin inda bai koɗe ba shi ko zaren ya cire gaba ɗaya, ai za kalan yadin bai koɗe ba. To Musulunci haka zai koma. Yanzu gashi nan wa wasu ake masa, ana ta ƙoƙarin sai an kautar da mutane akan la ilaha illallah, ana ta ƙoƙarin sai an kautar da mutane akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi su sama ya ce akwai zamanin da sai ya kawo ga kai da ka riƙe sunna ma, wanda ya riƙe garwashin wuta a hannunsa ya fi ka zaman lafiya. Din da ka je kyamanka ake yi, kyamanka ake yi. Wai shi irin na Annabi yake yi, zamanin ku da Annabi, wai shi irin na Annabi yake yi, wai shi na Annabi yake so, zamanin ku ɗaya da Annabi. Sai duniya ta koma ga wannan. Allah kaka jarabe mu da barin hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Brothers and sisters in Islam,